من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayowar wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayana akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. A satin da ya gabata mun ƙare fasali na 17 wanda ke bayanin nishi ko kuma kuka ko mu ce shauƙi na kututturen iccen dabino busasshe saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rabu da shi. Mun dai ji hadisai na wannan kissa ta haninul juz'i. Hadisan sun yi tawaturi, wato sun kai haddin da ba su ƙaryatuwa, bai yiwa a ƙaryata waɗannan hadisai saboda gabrin jama'a sun rawaito daga gabrin jama'a, sun kuma waɗannan sun rawaito daga gabrin jama'a har zuwa ga su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda wannan abin ya faru gaba gare su. Sannan a kula da cewa ita wannan wato mu'jiza ta nishin kututturen iccen dabino tana da bambanci da waccan mu'jiza ta maganar itatuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda su itatuwa suna da rayuwa irin tasu, suna cikin sayyonsu, illa dai Allah ya sa musu tamyizi, an sa musu hankali, sun ka karɓa kiran Annabi, sun ka yi yadda Annabi ke buƙata. To shi wannan fa an rabo shi daga asali, guntun icce ne, an gane ko, guntu ne kuma busasshe, ba ma sai inda asalin shi yake ba, amma sai ga shi yana kuka saboda manzon Allah ya rabu da shi. An gane? To wannan mu'jiza ta yi wancan. Sannan babban abin ban mamaki da Annabi ya bashi zaɓi da lokacin da ma'aiki ya lallasai ya ruma, ya ce da ya mai sai cikin lambunsa wanda yake can farko, ya koma cikin sayu da raku da ‘ya'ya kamar yadda yake, da ya zan ɗaya daga cikin itatuwan aljanna, masoya Allah ‘yan aljanna su ci ‘ya'yansa, wanda ya yi buƙata. Ya ce ya zaɓi ya zan ɗaya daga cikin itatuwan aljanna, ‘yan aljanna su ci ‘ya'yansa. To abin lura nan cewa ma la ya aƙilu, abin da bai da hankali, bai da rai, bai ji, bai gani, ya shi ya hihita duniya, ya hihita lahira bisa ga duniya. An gane ko? Ya hihita lahira bisa ga duniya. Alhali mutane su sun kai cancantar a ce sun hihita lahira bisa ga duniya. Kaga da an samu akasi. Bal tusiruna alhayata ad-dunya wa lahiratu khairun wa abqa. Yau ba ku tutture icen dabino ya zaɓi lahira bisa ga duniya. Inna fi zalika la'ayatan. To shi kuma wannan karatun namu na yau fasali na 18, shi ma dai yana kama da waccan mu'jiza ta wato haninul jism. Shi na alƙadi Iyadu rahimahullah sahibu shifa'i ya ce faslun, wannan rabawa ce tsakanin waccan magana da an ka hito da wannan magana da za a shigo yanzu. Wa mislu hadha fi sa'iril jamadat.
Irin wannan mu'jiza ta shauƙin kututturen icen dabino zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ga sauran sandararrun abubuwa, abinda bai da rai, bai ji, bai gani, bai motsi, ya yi shauƙi ga annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shi abinda wannan fasali zai bayani, sauran sandararrun abubuwa su ma su nuna shauƙinsu ga annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To malla ya ce haddathana al-qadi Abu Abdullah, malamin mu da ake ce mu alqadi Abu Abdullah ya ba mu labari, yana cikin manyan manyan malaman alqadi Iyadu, alqadi Abu Abdullah. Abu Abdullah kinaya sace, ana ce masa Muhammadu ibn Isa At-Taymi. Wata nusa suna sa At-Tamimi. Me yasa muku At-Taymi ko? Mun taɓa tarjamarsa idan ba ku manta ba. To shi ko ce haddasana al-qadi Abu Abdullah Muhammad ibn al-Murabit. Shi ko shi an mallamin sa, wato ya zan mallamin alqadi Iyad ibn al-Murabit daga wancan ne na ribadi da ko kawai mai biniyatul jihadi, ba shi aka ce maribadi ba, to shi amana al-Murabit, al-Murabit. To shi ko Abu Abdullah Muhammad ibn al-Murabit yace haddathana al-Muhallab, malam Muhallab ya babu labari. Idan shi Muhammad ibn al-Murabit ne babban mallami ne wanda an kai lokacinsa, an ce bai da kama. Ya rasu Madinatul Munawwara yana alƙadi shekara ta 480 ga hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ce kana mutafanninan mutabahiran fil ulum, ya gulbanta ya fannanta ga harkar ilimi. Almajirin mallam Muhallabu na da mallam Dani su sun hakaranta sai don shi kun ka ji ya ce haddasana al-Muhallabu, mallam Muhallabu ya babu labari. Ana ce mashi Abul Qasim, shi Muhallab kina ya sace. Shi ku ya ce haddasana Abul Hasan al-Qabisi, shi ko shi an mallame shi. Shi ko Abul Hasan al-Qabisi ana ce masa Ali ibn Muhammad, hafizi ne ɓangaren hadisi. Shi Abul Hasan al-Qabisi yana cikin huffazu gehen hadisi. Ya ce haddasana al-Marwazi, mallam Marwazi ya ba mu labari, ana ce masa Abu Zaid, shi ko shi an mallamin Abul Hasan al-Qabisi. Shi ko ya ce haddasana al-Firabri, malam Firabri ya ba mu labari, shi ko shi an mallamin sa, babban almajirin Imam al-Ghazali, Imam Bukhari. Dan Firabri kusan shi yo riwayat Buhari da shi Imam al-Bukhari din wanda ya yi shi. Haddasana al-Bukhari, kun gani ko? Ya ce Buhari ya ba mu labari, shi ne sahibu sahih Imam al-Bukhari. Shi ko Imam al-Bukhari ya ce haddasana Muhammad ibn al-Musanna, ana shi mishi Abu Musa al-Anzi. An gane ko? Shi ma hafizi ne lokacin sa. Abu Musa al-Anza, ga wasu Musa suna samu yawon ɗigo. Abu Musa al-Anzi hafizi ne, siƙa ne, taƙi ne, abidi ne. Ya rasu hijira tana da shekara 252. Shi kuwa ce haddasana Ahmadu Zubairi, ana ce masa Muhammadu ibn Abdullahi ibn Zubair, amma bai ba wancan Zubairu al-Awami ba. In gane ko? Shi wanga mutumin Kufa ne. Shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 203. Shi kuwa ce haddasana Isra'ilu, Malam Isra'ilu ya ba mu labari. Ana ce masa a Isra'ilu ibn Yunusa ibn Ishaq as-Subai al-Kufi, mutumin Kufa ne. Ya amso an Mansuri, ana ce mishi Abu Attabit. Shi Mansur shi na cikin abin nan mallaman Kufa.
Ya amso an Ibrahima, daga Ibrahimun Nakha'i. Shi ko Ibrahimun Nakha'i ya amso an Alƙamata, daga Alƙamata ibn Qais. Shi ko ya amso an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. An ji isnadin wannan hadisin ko? An ji mazaje waɗanda wato sun kai riwaya wannan hadisi har zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud as-sahabiyyul jalil. Kala, ya ce shi Abdullahi ibn Mas'ud, laqad kunna nasma'u tasbiha da'am wa huwa yukalu. Haƙiƙa wallahi, lamun na rantsuwa ne. Haƙiƙa wallahi mun kasance muna jin tasbihin abinci, wa huwa yukalu, alhali ana ci ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? Shi an ma'ana wa huwa yukallu ma'a rasulillahi, ana cin abincin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma abincin yana tasbihi. Wa fi gairi hadhihi riwayati, ga wani wannan riwaya, wannan riwaya Buhari ce, ita kuma wannan wadda za a haɗi riwaya Tirmidhi ce. An Ibn Mas'ud, daga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce kunna na akullu ma'a rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da'ama wa nahnu nasma'u tasbihahu. Mun kasance muna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali muna jin abincin yana tasbihi. To wani tasbihi ne abincin ke yi? Abin da tasbihin ke cewa subhanallah, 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 wa huwa yukalu, ana ci. Kenan tasbihin yana yin shi bi lisanil maqali la bi lisanil hali, ba da lisanil hali ba, lisanil maqali, lisanun fasihun arabiyyun mubin. An gane ko? Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu face yana tasbihi da Ubangiji, yana kore ma Allah na kasi, yana tabbata ma Allah kamala. Illa dai ku abba ku fahimta. Kun ga hikimar Qur'ani, Allah bai ce walakin la tasma'una tasbihahum ba. La tafqahuna Allah ya ce. Tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ji wannan tasbihin na abinci. An gane ko? Bayan an abin nan an daha shi, ai ko abu na dare an gasa shi wuta, ya gama mutuwa. To wallahi an abin nan an ɗebo shi daga asali, an yanke, an abin nan, an girbe, an sussuke, an kawo, an dafa, an sa cikin ruwan zafi, an taho ana ci. Allah ya sanya ma abincin nan rayuwa. Bayan Allah ya sa masa rayuwa kuma sai ga abincin shi na magana irin maganar da mutane ke yi. Inna fi zalika la'ayatan. In gane ko? To mu ci gaba. Wannan hadisin sahihi ne, Tirmidhi ya haɗa shi. Annabi ya sare. Sannan shi tasbihin na abinci ba ana cin abinci tare da manzon Allah, abincin na tasbihi. To hadisan riwayoyin sun yi ta'addudi. Abin ya faru gairar marra wala marratayn, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. In gane ko? An ce lalle wannan wato hadisin yana nuni akan girman mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karramawa wanda Allah ya wa sahabbai, saboda sahabbai sun ji abin da babu wanda ya taɓa ji, babu wanda ya taɓa jin tasbihin abinci in ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan mu'jiza ta yi mu'jizat da an kaba Annabi Dawudu alaihi salam da shi da Annabi Sulaiman, ko ba sun ce ullum naman duka ɗaya da ba. Sannan Allah ya ce wasu karna ma Dawud da jabala yusabbihina, mun hore duwar wasu suna tasbihi tare da Dawud alaihi salam. Kullu ya jibal awwibi ma'ahu wallahi Allah ya ce muka ce ma duwatsu ku zan fa ko tasbihi tare da shi Dawud alaihi salam. In Dawud na yi, ku zan kai. Saboda haka ya annabi Dawud na tasbihi, to sai duwatsu su kama amsawa duk abin da ya ce suna cewa. To wannan mu'jiza ta tasbihin abinci ana ci ta yi waccan mu'jiza ta annabi Dawud ta tasbihin duwatsu. In gane ko? To mu ci gaba. Wa qala Anas, Anas ibn Malik ya ce radiyallahu anhu, wannan hadisi Ibn Asakir ya haida shi fi tarihi, ya ce a hadan nabi sallallahu alaihi wasallam kaffan min hasan, manzo Allah ya riki tahin tsakuwa ya jimko shi haka, fasabbaha fi yadi rasulullahi, sai an kaji tsakuwa tana tasbihi cikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wancan tasbihin abinci ko? To shi ko nan tasbihin tsakuwa, tsakuwa tana cikin tahin manzon Allah tana subhanallah, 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 hatta sami'na tasbiha, sai da mun kaji wannan tasbihin na tsakuwa. Sun musabbahunna fiye da Abi Bakar, sai manzon Allah ya zuba waɗannan tsakuwat, wannan tsakuwat ga hannun Abubakar. Musabbahana, sun ga tsarkake Allah su waɗannan tsakoyi sun kai subhanallah, subhanallah cikin tahin Abubakar. Mun gane ko? Sun musabbahunna fi aidina, sannan manzo shi Abubakar ya zuba su, shi annabi ya mai abin da bayan Abubakar ya mai da tsakuwar ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai annabi ya zuba tsakuwar ga hannayenmu, amma fa ba sabbahana. Mai riwaya ya ce ba su yi tasbihi ba, amma da yasa su ga hannun Abubakar sai ga su suna subhanallah, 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 kamar da sun kai ga hannunsa. Amma sauran sahabbai da an kasa su ga hannayensu, mai ba da labari ya ce ba sabbahana, lallai ba su yi tasbihi ba, mukan ga hannunmu. Wane ne ke ba da labari? Anas ibn Maliki. Kun gane ko? An ji wannan riwayar. Sun yi tasbihi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi tasbihi hannun Abubakar. Sun gane ko? Amma ba su yi tasbihi hannayen sauran sahabbai ba. To sai warawa mithluhu Abu Dharr. Abu Dharr al-Ghifari ya rawaito kwatankwacin wannan hadisin shi ma, wanda Allah subhanahu wa ya rawaito. Wannan hadisin Dabarani ya kawo shi, Baihaqi ya kawo shi, Bazzaru ya kawo shi. Wa zakara, ya ambata shi Abu Dharr al-Ghifari, annahunna sabbahana fi kaffi Umar wa Usman. Kun ji wannan riwayat. Bayan sun yi tasbihi ga hannun Abubakar, to annabi ya zuba su hannun Umar sun kai tasbihi, sannan ya zuba su hannun Usman Ibn Affan sun kai tasbihi. An gane ko? Lafazin wannan hadisin kan wanda shi Abu Dharr ya rawaito a cikin Dalail al-Baihaqi, shi Abu Dharr cewa yi, na kasance ina bibiyar kaɗaice-kaɗaicen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son in ga annabi shi ɗai, ina ta kwaɗan haka nan da samu inda zan gani annabi shi ɗai ba kowa. An gane ku? Fara'aituhu yawman haliya, ya ce sai na ga annabi wata rana shi ɗai ba kowa kamar yadda nake buƙata. Sai an gane ko? Abin nema ya samu. Dama yana son shiga annabi shi ɗai ba tare da kowa ba. Yace sai ko na same shi wata rana shi ɗai. To fagata namtu halwatahu, an gane ko? Sai ni ribanci wannan kaɗaitar tashi. Waje ita huwa ta jalasu ilai, sai dai zo hannun zauna a kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina zanne kusa da annabi muna muyo. To kaga yana yawa wata magana ce yake son shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bai gabatar da maganar ba, Fa ja'a Abubakar, sai ga Abubakar ya zo radiyallahu anhu. Fa sallama thumma jalasa an yamin Rasulillahi. Abubakar yayi sallama ya zamna daman manzon Allah. Thumma ja'a Umar, sai ga Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Fa sallama wa jalasa an yamin Abi Bakar. Ko yayi sallama sai ya zauna daman Abubakar, ba hagun annabi ba. Sai da Abubakar ya zauna daman manzon Allah, shi ko Umar da ya zo sai ya zauna daman sai zana Abubakar. Sun kai layi haka kenan, annabi yana gehe. In gane ko? Sun majaha Usman, sai ga Usman ya zo shi ma. Fa sallama wa jalasa an yamini Umara, shi ma ya sallama, shi ko ya zauna daman Umar. Ga annabi, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Abu Dharr al-Ghifari shi ko gehe. An gane ko? Wa bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a hasayati. To gaban manzon Allah akwai tsakuwa guda bakwai a wannan lokaci. Fa ahadhahunna fa wada'ahunna fi kaffihi. Sai manzon Allah ya ɗauki wannan tsakuwar sai aza ga tahinsa. In gane ko? Fa sabbahana, sai sun kama tasbihi. Tsakuwoyin ga guda bakwai, ko wace tsakuwa sai ta ce subhanallah. An gane ko? Tasbihin su gaba ɗaya. Sun hatsarkake Allah cikin tahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Hatta sami'tu lahunna hanina. Abu Dharr na rige fari ya ce sai da na ji sauti gare su ka haninin na halaka, kamar sautin kujar zuma, kamar sautin kujar zuma. Haka na ji sautin waɗannan tsakoyin suna tasbihi cikin tahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun wada'ahunna fahara suna, sai annabi ya aje su ƙasa, sai sun ka bebanci. Me yake ne sun ka bebanci? Sun haƙi tasbihi. Da annabi aje su ƙasa sai sun ka bar tasbihi. An gane ko? To sai kuma ɗauko su. Sun ma'ahazahunna fa wada'ahunna fiye da Abi Bakar, sai ɗauko su aza su hannun Abubakar radiyallahu anhu. Fasabbahana hatta sami'tu lahunna haninan ka haninin naqa. Sai sun haka mata tasbihi tsakoyin ga guda bakwai, sai da na ji sautin su ka haninin nahali, ba haninin naqa ba, kamar sautin kujen zuma. Sun wada a hunna, sannan annabi ya aje su. Fahara suna sun ka baibanci, sun ka tasbihi. Sun matana wala hunna, sannan manzon Allah ya kuma ɗauko su. Fa wada a hunna fi yadi, can fiye da Abubakar ya aza hannun Abubakar. To da ya kuma ɗaukowa, ko za a hunna fiye da Umara, sai aza su hannun Umar. Fasabbahana hatta sami'tu lahunna hanina ka haninin nahali. Sun kai tasbihi ga Allah sai da ji sautin su kamar sautin kujan zuma, in ji Abu Zarri. Sun wada a hunna faharasna, annabi ya aje su sun ka bar tasbihi. Sun matana wala hunna wa wada'ahunna fi yadi Usman, sai annabi ya ɗauko su ya aza su hannun Usman Ibn Affan. Fa sami'tu lahunna hanina ka haninin nahal, sai na ji sauti suna tasbihi kamar irin sautin kujan zuma. Sun ma wada'ahunna fa hada sana, sai ya aje su kasa shi manzon Allah bayan an so su hannun Usman, to sai sun ka bar tasbihi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: hadhihi khilafatun nubuwa. Annabi ya ce wannan halifanci ne ta annabci. Wato wannan yana nuna cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai Abubakar, sai wa? Sai Umar dai, sai Umaru, daga Umar sai wa? Sai Usman. To ya Ali ibn Abi Talib shi? Eh, a'a, ana nihin ga wanga jeri ai ba a mace Ali ibn Abi Talib ba, kuma sai an san shi a halifa na huɗu. To an ce wannan lokaci Ali ibn Abi Talib bai nan, ma hadara, bai hadarta ba. Don da ya hadarta da annabi ya aza wannan tsakuwar hannun shiwa, eh, Shi Ali ibn Abi Talib, khilafatun nubuwa. An gane ko? Wasu malamai sun ce abin da yasa Aliyu dai bai halarta wannan lokaci ba, amma saboda shi halifancin na Ali ibn Abi Talib, matsalolin da an ka samu, abin da ya faru tsakaninsa da Sayyidina Muawiya, an san cewa su waɗanda halifancin su haya na yau babu wata matsala. To saboda haka wanga abin ya gudana wato ga shi Abubakar da Umar da Usman. Amma duk da haka lalle shi Ali ibn Abi Talib baya nan. Saboda haka wannan shi na nuni akan jeranta ta wannan hilafa, an gane ko, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Allah ya tsara, haka Allah ya shirya, haka Allah ya so. Don kun san masu aqidat cewa Ali ibn Abi Talib shi a hilafa ta annabi bayan annabi ya rasu, to wannan ba ta aqida ce. Suna kafa hujja da hadisin man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wannan maula ba na jagoranci ba ne, na suna. Man kuntu maulahu, duk wanda na kasance masoyansa, fa aliyun maulahu, lalle Aliyu shi ma masoyansa ne. Kuma ai can haya hadisi, Allahumma wala man walahu, alamar cewa kalmar maula tana ishara zuwa ga soyayya. Allahumma wala man walahu, Allah ka so wanda ya so shi, wa adaman adahu, Allah ka ƙi wanda ya ƙi shi. Da ita kalmar maula tana da ma'anoni da yawa da harshen Larabci. Ma'anar maula tana tawa ma'anar shugaba, maula shugaba, maula masoyi, maula mataimaki. An gane ko? Ma'anoni da yawa tana da su. To wannan man kuntu maula, hadisin sahihi ne, ya inganta. Bidarhum annabi ya faɗe shi, an dawo da hajjatul wada'i. Ba wai annabi na nufin duk wanda nake shugaba nai ba, shugabansa ba Aliyu shi ma shugaba. Har a ce ai shi na nufin daga shi sai Aliyu, ba haka aka nufi. Ai duk wanda annabi a shugaba, duk wanda ya ga annabi shugaba sana, ai duk sahabbai su ma su abin nan shugabanni na gare shi. An gane ko? Sannan bai yiwa ya zan haka annabi ke nufi na cewa Aliyu shi ne zama halifa bayansa, sahabbai su sa abu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba haka ko alama, musamman irin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda babu wanda ya gaune su ga da'a da biyayya ga annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan tsarin haka Allah ya tsara, haka Allah ya so, kuma haka Allah ya hukunta. Daga annabi sai Abubakar, sai Usman, sai Umar. Daga annabi sai Abubakar, sai Umar, sai Usman, sannan Ali. To waɗanda ba su yarda da wannan tsarin ba, to laysu min ahli sunna. Mun gane ko? Su ake ce ma abin nan rafilawa ko ƴan shi'a, waɗanda ba su yarda da wannan tsarin ba. Dama kalmar Ahlus sunna ana nufin waɗanda ba su yarda da, wato da waɗanda sun ka yarda da wannan tsarin na halifanci, to su ake ce ma Ahlus sunna. An gane ko? Shi asalin kalmar Ahlus sunna ba wani aka ambatanta ba yanzu wasu da'ifa. Ai kalmar Ahlus sunna babu ta ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya babu ta. Waɗanda ba su yarda da wannan tsarin ba, to su ake ce ma ƴan shi'a, kuma su ake ce ma hawarijawa. Waɗanda sun ka yarda da wannan tsarin, to innahum min ahli sunnati, su Ahlus sunna. Ay ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, ba shi yiwa abin da Allah bai nuha ba ya kasance cikin sarautarsa. Haka Allah ya tsara wannan jagoranci. Asalim taslamu, ka yadda ka miƙa waya ka tsira. Allah ya samu gane. To mu ci gaba. Eh, lokaci yayi ko? To qala Ali radiyallahu anhu. Ina ganin akila sai mu tsaya nan in dai lokaci yayi, tunda akwai yan bayanai da za a yi na minti 5 zuwa 10 dangane da falalar wannan watan da za mu fuskanta na Zulhijja da kuma abin da ƙa'idodi ko kuma sharuɗa na layya. Ina ganin sai mu tsaya, sai mu tashi wa ƙala Aliyu radiyallahu anhu. Shi kuma wannan hadisin riwaya Ali ibn Abi Talib ne wanda ke bayanin Abubuwa na ajaibu da sun ka gani shi a tare da manzon Allah. Daga sun ka wuce duci ko icce, sai dutsen nan ya gaida manzon Allah, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ko icce ya ce ma annabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." To shi a karatun mu na bayan sallah Allah ya kai. Saboda yau za mu hatama. Saboda mun ga in mun ce mu bari sai wani sati, to an kule lokacin, lokaci ya kule. Kuma akwai masu zuwa sayan raguna ko? Akwai kasuwar da ka ci ran Juma'a da daddare. Ka gara a ba da dama ya san a ganka. Eh? To amin, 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 amin. Masha Allah. To a taƙaice dai shi wannan bayanin na kwanaki 10 na watan Zulhijja, an shaye shi, illa dai tunatarwa ce kawai. Dama kwanaki 10 ga watan Zulhijja, to kwanaki ne waɗanda sun kai duk kwanukan shekara. Kwanaki nawa gare mu ga shekara? 360. To waɗannan kwanaki 10 da za mu shiga na watan Zulhijja su an mahihitan kwanukan shekara. Don shi Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da su. Wal fajr wa layalin ashr. Da rai 10 na Zulhijja Allah ya rantse da su. Kuma ya zo ga hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wato wasu kwanuka waɗanda aiki na ƙwarai ya hilada cikinsu irin kwanuka 10 na watan Zulhijja. Saboda duk abin da mutum ya yi, to za a ninka masa aiki. Kuma ba a son saba ma Allah cikinsu. An san sabo ko da lokaci ba a buƙatar su. Ba amma waɗanda kwanukan da za mu shiga, to haramcin sabo ya yi ƙarfi. Domin yadda ake ninka lada ta aiki, to ko sabo ya an kai shi ma za a ninka. Idan ka yi ƙarya, to za a ninka maka zunubin ƙaryar nan. An gane ko? In annamimanci ka yi, za a ninka. Duk abin da ka yi na zunubi, in zina, in caca, to za a ninka. Saboda mi? Ba a girmamar da abin da Allah ya girmama ba. Ana son a yawaita azumma cikinsu, in son samu na ma mutum shi wato abin nan shi azumce su gaba ɗaya. In son samu na ana son mutum ya azumce su gaba ɗaya. Kuma abin ya faskara, to kada shi yadda wato ya zama ya azumci azumin daren sallah ba. Da fatan Allah ya arzuta mu, su karɓi ibadu. A ɓangaren layya, kamar yadda aka sani, sunna ce mai ƙarfi, amma ga wanda adda iko. Wanda baya da iko, ba ta zan sunna gare shi ba. An ce ko da wato kwalhe ma aljihu layya za ta yi, to ba a sunnanta ta gare ka ba. An san abin da aka kwalhe aljihu? Ya layya ka kwalhe wa mutum aljihu? Yanzu in ka yi ta, za ka dawo empty. An gane ko? To ba sunna ba ce, ba sunna ta ma ta ba. Ana son ka yi ta wadace. Sannan cikin dabbobin da ake yankawa, to ba a son a yanka dabba wadda adda naƙasi. Duk wanda ya yanka dabba mai naƙasi, ba wai batun ladan layya ta ragu ba, layyan ma gaba ɗaya babu ta. Ɓangaren shekaru, aƙalla a ce dabba nan ta shekara guda, musamman gehen abin nan tumaki. Amma wasu malamai sun ce ko da ta yi wata 8 gehen tumaki tana yi. An gane ko? Gehen maraƙi, sai maraƙin da ya cika shekara 2 ya shiga cikin ta uku, to shi ka layya. Duk maraƙin da bai cika shekara 2 ya shiga cikin ta uku ba, to in an yanke ba layya ba ce an kai. Babu ladan layya gaba ɗaya, babu layya. Sannan yankan akuya, to ya yi lada ga Allah bisa ga yankan raƙumi ko maraƙi. An gane ko? Saboda ita layya, wato abin da aka kula da shi, abin nan jini. Akwai bambancin layya da hadaya. Ita hadaya girman dabba aka kula da shi. Yanzu misali, rago mai lusayayi, idan mutum ya yanke shi, to ya hi wanda ya yanke maraƙi. An gane ko? Rago mai lusayayi ya hi Ragon da bai da lunsaye ne. Wani rago abai da lunsaye ne. Ara ara. Shi ko rago wanda bai da lunsaye ne. An gane ko? Ya yi tunkiya. Ita ko tunkiya ta yi bunsuru mai lunsaye ne. Shi ko bunsuru mai lunsaye ne ya yi wanda bai da lunsaye ne. An gane ko? Shi ko wanda bai da lunsaye ne ya yi akuya. Ita kuma akuya ta yi mariki mai lunsaye ne. Ka san shari'a ta sa a hankali. Wanda ya yanke akuya ga layya ya yi lada ga Allah bisa wanda ya yanke maraƙin ɗan shekara 4 ko 5. An gane ko? Saboda haka akuya ta yi maraƙi mai lunsaye ne lada ga Allah ko mi girman maraƙin nan. Shi ko maraƙi mai lunsaye ne ya yi wanda bai da lunsaye ne. Shi ko wanda bai da lunsaye ne ya yi nagge. Ita kuma nagge ta yi raƙumi mai lunsaye ne. Shi ko raƙumi mai lunsaye ne ya yi wanda bai da lunsaye ne. Ita kuma ga hadaya sai ta ɗauko sama gehen raƙuma ta faru, sai ta gargaro gehen shanu, ta gaggaro gehen tumaki, ta faɗo gehen awaki. Amma duk dai gaba dai Allah subhanahu wataala abin da ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk waɗannan naman na hadaya da na layya da jini ne babu ruwan Allah da su. Abinda Allah ke kula da shi tsoron Allah na gare ku. Shin don me kai yanka dabban nan? Don Allah kai yanka don mu sakamakon Allah, ko ko don alfahari a ce ka yanka abu kaza, ko ko don ɗiyanka kai yanka, ko ko don makwabta don ka a ce baka da. Kun gane ko? Don akwai waɗanda ka don haka ne, wasu kawai don yaran su ɗaya suka yi. Babu ko Allah cikin abin, aka don yara ne kawai ya yi shi. Wani kuma don mata, mata an gare hitin na wanda in bai layar nan ba sai ya haɗu wanda ake shi. Saboda haka duk hanyar da zai bi, haka babu Allah ciki. Saboda haka sai a tsara niyya a yi don Allah domin a samu a sakamakon Allah. Sannan duk dabbar da adda ijiya guda ba ta yi, ko da ko a ce ijiyar buɗe take, in dai hasken ijiyar ta ya tafi, to ba ta yi. Haka mai guntun gunji ba ta yi, haka raman ma wadda ba ta da kice, wanzaman ma ba ta yi, haka wadda ha gurmunta, wadda gurmunta ta bayyana ba ta yi, haka wadda ƙahonta ya kare, amma in ƙahon yana jini bai warke ba, amma in ya warke babu laifi. Saboda haka ana kiyaye ayyuka ga dabbar layya. Da fatan Allah shi karɓi ayyukanmu na ibada ya sanya mu cikin masu tsira. Yana ganin da ya kamata mu sa aya.
Kwana nawa aka yi mutum bai samu yi sau?
Ran sallah da kwanuka biyu masu bi ran sallah. In ba a samu yi sahiyar sallah ba, to wasu hakin sallah ana yi. In ba a samu yankawa ba, to wannan yinin mai bi masu hakin sallah ana yi. Kenan ran sallah da kwana biyu masu bi mai yinin sallah duk ana yanka wannan lokaci. Allah ya nuna muwafaqa. Na'am.
Amma akwai adadin lokacin da ya kamata a yanka, kamar a ce da safe har magariba ana yanka?
Eh, da zarar rana ta hato ta abin nan ta ɗaukako. Eh, amma sai an tabbatar da cewa lallai liman ya yanki. Don wanda ya yanka kayan limami shi yanka limamin gare ku, to wannan yankan babu shi. Sai liman ya yanka, kuma da sannan ana yi abin nan har rana ta faɗi. Eh, kowane lokaci ana yi. To na ka tafi bi hadal qadar. Inda mun faɗi bisa ga sawaba Allah ka ba mu ladarsa. Kuskure Allah ya gafarta wa. Sallallahu Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin as-sabiq lil khalqi nuruhu wa rahmatul lil
alamin
zuhuruhu adada man mada ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي.
min khalqika صلاة
تستغرق العد وتحيط صلاة لا غاية لها منتهى
بالهدي ولا ولا انقضاء.
صلاة دائمة بدوامك وعلى آله
وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.